Tun farko sai da na gaya muku hatsarin wannan abin kuka ƙi yarda. To amma yanzu tun da ta kwaɓe watakila za ku iya yarda da ni.
Ga irin ta nan ai. Kuma wallahi na san cewar ɗaya bayan ɗaya za ta riƙa bin mu wallahi tana kashewa tunda kun ga ai duk tare muka yi abin nan. Haba.
Ta yi shiru ta kashewa. Wallahi ƙarya ne, faɗuwar gaba asaran namiji fa, kuma da in gudu gwanda in faɗi.
Dan Allah malam ba ma son hauka. Sai ka ce idan ta zo za akwai abin da za ka iya.
Ni kake gaya ma maka shiru sai ka ce in ta zo akwai, to zan nuna maka in akwai abin da zan yi ko babu abin da zan yi. Allah ya haɗa mu da ita.
A'a, Allah dai ya haɗa ku da ita, amma ba ni ba.
To shikenan za ku ka sha labari.
Yanzu dai ba wannan ba, menene abin yi?
Mafita kawai shine an ce daman masifa ta same ka ko sai kai ta addu'a. Addu'a kawai kamata mu dage mu riƙa yi.
Isa Isa, wai yau kai ne kake addu'a? Ikon Allah, amma alhajin ku zai ji daɗi idan aka ce yau ya samu labarin abin da yake faruwa. Na maske ba yanzu abin da yake faruwa, ka tashi mu je mu karɓo abin nan.
Wani sako kuma za mu je mu karɓo?
Sai na faɗa sun ji, ka zo mu je mu karɓo abin nan.
Gaskiya kai haƙuri, ni ma gaskiya har ga Allah tsaro nake ji, bana son barin cikin ƴan uwana wallahi.
Kai fa gabi ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Idan mutuwa ta zo wallahi tallahi ko a ƙarƙashin gadonka kake sai ta zaluko ka zo mu tafi.
Amma dai ai kowa da yadda sai yake tsoron sanin mutuwa haka gwara ta same ka kawai haka a cikin ɗaki a wannan kaga.
Yawwa, faɗuwar gaba asaran namiji mu je. Dan goya ni mana.
Am ji mana. Kai wallahi kana ka bari muna cikin jimami idan Nuhu ya zo ku ce masa wannan muna gida.
Amma fa sai ka goya ni.
Sai ka fiye wasa. Dan Allah dan Allah dan Allah. Allah dan Allah dan Allah ka daga. Sauka dan Allah da annabi ya. Wai me ne dan Allah da annabi? To na ce miki zan dawo ga takalmi na bari a ciki. To ke ma aka ke baki da haƙuri wallahi tallahi.
Sai da Allah mai haka duk ka ɓata man lokaci, daman ba ku saba ba ne.
Kamar yawa mu saba ba. Wani abin da dan yi Siffin kaɗan ko dan ci ƙwarin jikina.
Eh gaskiya ne, amma fa mun gode ma Allah.
Ma gaskiya ka ɗare na hankali. Ya za ka wani wannan abin sha?
Allah. Akwai daɗi ai,
Mu je?
a ya ko ka koma mana ba, tunda na ji tana jiran ka.
Kana ji ana sallah mu muna ciki. Kai, yana zuwa.
To
Mu je ko zan masu kuɗi in goya kai.
a kai mu tafi to.
Wallahi su ka goya.
Allah ne wanda zai go dan wallahi da maka ne ba kai. To ni fa kan ina jin daɗin chatting fa.
Ai na ga alama kana jin daɗin chatting. Ya riƙe masa gaba ne.
Wallahi. Wanda abokin
Ko?
wallahi ne. Kuma ka jama kai kalli gabanka.
Na ga alama wallahi. Me?
Ka kalli gabanka.
Yo me a gaban nan?
Kalla. Yikan. Bukanta.
Ha?
Kana tsoro ne bukanta.
Gaskiya ina so.
Je ka mana. Je ka mana bukanta.
Ina ta yi ne? Eh?
Ban ganta ba fa. Amma fa ka san dama na gaya ma za mu wuce. Ba wani shegi fa.
Kai kai gaskiya akwai matsala to ai ni ban ina bace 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 ba bace ba kawai ba.
Ba zan ɗan sha ruwa tukuna.
Eh?
Ɗanka daɗe, kamar yadda ka ji mun faɗa, babu abin da muka sani akan wannan al'amari. Kamar yadda ku ke cikin ruɗani haka mu ma cikin ruɗani muke.
Kai fa?
Yallaɓai, ni ma haka wallahi ban san komai ba. Ranka ya daɗe, kamar yadda suka faɗa ni ma amsar duka haka take.
Amsar ku duk iri ɗaya ce. Kun tabbatar abin da kuke gaya mini gaskiyar ku kuke faɗa?
Ƙwarai da gaske.
Idan kuka ɓoye min wani abu, kan kuka cutar. Domin za a ci gaba da bibiyar ku ne. Kun tabbatar abin da kuka gaya min shi ne ainihin gaskiya?
Gaskiya ni zan koma in faɗa musu gaskiya. Saboda ban sani ba ko ni ne gawan ƙarshe.
Kai? Ashe mahaukaci ne kai? Ka san hukuncin laifin da ka aikata kuwa?
Laifin da na aikata ko kuma muka aikata.
Kaga, tunda dai ban riga mun gaya musu gaskiya ba, kawai mu haƙura. Duk wanda Allah ya sa shi zai mutu na gaba. Kawai je wa kansa adda.
Ka ji namijin ƙwarai kenan.
Sadiq, na yi muku magana wancan lokacin, gaya min gaskiyar menene yake faruwa, amma kun yi biris. Na kuma gaya muku cewar za a ci gaba da bibiyar ku. Yau gashi saura kai kai kaɗai. To ka sani, kai kanka ba tsira kai ba, za su ci gaba da bibiyarka.
Yalla bai. Wallah ya san abin da yake faruwa ne?
Alhaji, a matsayinmu na 'yan sanda, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu domin mu yi bincike mu samo wanda yake da hannu akan wannan kisan. Amma kaga ɗanka zai maka bayanin komai, ka tambaye shi.
Kai Sadiq, ka gaya min me kuka aikata ne aljanu suke bin ku suke kashe ku ɗaya bayan ɗaya. Gaya min na ji.
Ya kamata ka faɗi gaskiya, lokaci ya riga ya ƙure a halin yanzu. Kai kaɗai ka rage mana, kuma kai ma ba za su bar ka ba.
Ita ce wallahi, ita ce.
Ita ce, ita ce wa?
Wallahi ita ce. Allah sarki, Allah sarki. Na mafarki, na kwance, na bacci na ganta a mafarki. Mafarki na ganta wallahi, kuma dama haida ta yi alƙawarin sai ta kashe kowa. Wallahi ta kashe kowa.
Kana nufin aljana ce? To me kuka mata? Wallahi ruwa baya tsami banza. Ka gaya mana abin da kuka yi mata kawai.
Allah ji ƙarai.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Daga ina? Daga ina?
Wallahi a kuci ta biyo ni.
Wace?
Ku taimake ni dan girman Allah, ina oga.
Wace?
Ina oga, me laifi ne?
Gani, gani.
Ni mai laifi ne.
Kaga, kaga.
Samun ankwa.
Na sani, na sani, na sani.
Samun ankwa mai laifi ne.
Zo mu shiga ciki.
Kai ni gurin oga. Zan faɗa mashi gaskiya.
Madakin tuwo irin wannan ke rugo da gudu.
To wannan yanzu yalla bai ba sai ka fita a guje ba banda darajar
In banda Allah ya sa na baro kauye, ai addu'an haifi kamar wannan na ta yi, saboda wallahi zai noma.
Subhanallahi.
Da
Kana gani saura kaɗan in targaɗe.
Da gaske ne ka kawo kanka da zummar za ka faɗi laifin da ka aikata?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ina sauraron ka. Faɗi laifin da ka aikata.
Ranka ya daɗe, labarin da zan baka na wannan laifin da na aikata ba ni kaɗai na aikata shi ba. Mu bakwai ne wanda dukkaninsu yanzu haka babu wanda yake a raye, gaba ɗayansu sun mutu, ni kaɗai na rage.
Ina zuwa da ɗan dakata.
Ranka ya daɗe, asali labarin ya faro ne daga makaranta inda nake karatu. A tarihin makarantar gaba ɗayanta ba a taɓa yin tangararrun ɗalibai kamar mu ba. Saboda ko malaman makarantar tsoron mu suke ji, balantana ɗalibai. Na fata ba za ka katse ni ba har in gama baka wannan labarin da ya faru.
Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi, in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi, in shaƙi numfashi. Na zata a soyayya ba wanda zai fi ni, haɗuwar mutane ke za rai.
Wannan yarinyar an ce tafi ƙarfin kowa a makarantar nan fa.
To wannan yarinyar ba yarinyar Ramadan ba ce?
Ba Farida nake nufi ba, Barkisu nake magana.
Oh, to amma ita me yasa aka ci ta gagari kowa?
Cewa aka tafi ƙarfin kowa, duk zaratan samarin da muke makarantar nan wai ba za ta yi soyayya da kowa ba.
Ashe?
Bata dai haɗu da manyan maza ba dai kawai shine magana.
Ni ma dai abin da nake gani. Astaghfirullah, yanzu a ce mace a makarantar nan ta gagare mu. Ai wannan zance ne kawai. Alhaji. Ya dai kamata mun kara. Duk da na san kun san kawar budurwata ce ko?
Haka ne fa Romeo.
Amma ya kamata ka san cewa ko budurwar taka ce ta taɓa mu, wallahi sai mun taɓa ta.
Yawwa, gwanda ma da Allah ya kawo ta ke, bari mu ja miki kunni. Ki gaya mu wannan ƙawar taki duk jiji da kanta, duk girman kanta, mu mun fi ƙarfinta wallahi a makarantar nan. Wannan saƙo ne ina son ki gaya mata.
Ku yi haƙuri don Allah, ba girman kai gare ta ba wallahi, kawai ba ta son shiga cikin mutane ne.
Ya kamata ki sani kuma ki gaya mata tunda ta shigo makarantar nan ya zama dole ta canza ko kuma marantsan da ita.
Wannan daidai ne abokina.
Don Allah don Annabi ka ku mata wani abu. Wallahi dukkan abin da kuke nema a gurinta ba za ku samu ba. Saboda ita ba ta shiga cikin mutane ma, asali ma ita ba ma soyayya take yi ba.
To jima na bari ki jin gaya miki wani abu. Ya kamata ki gaya mata cewar mu koma wace ce ita, wallahi in muka ga dama sai mun ga bayan ta a cikin makarantar nan. Ba wata ƴa mace da ba za ta zo cikin school ɗin nan ba mu taka ta ban muka ga dama wallahi. Duk wani girman kanta ko baki ji ba?
Allah shi kyauta.
Amin, inda gaske kike.
Wurin ka na zo.
Dama mun san gurin shi kika zo.
Zo mu magana.
Bita.
To bita zai zai. Bari mu gaban nata za ka yi.
Mijin Hajiya.
Zai fasa ne?
Mijin Hajiya.
Amma ka san wani abu?
Hajiya.
Ni fa na rantse da Allah yarinyar can ta burge saboda ina son mace mai kamun kai. Ka san mutane ba su cika bambance tsakanin girman kai da kamun kai ba.
Ta burge ka ko ta burge ni?
A'a. Ban gane me kake nufi ba Haruna. Kancal kake so kamun kayana ne fa.
Ai ta zama kayanka? To haka ne, tunda dai abin da kake nufi kenan na ɗaga maka kafa, amma Allah isa karkata da mari. Kuma turu.
Ha ha ha, ce kake kai ma. Ai duk girman kan mace, duk izzanta tana so ta ga namiji ɗan gaye da kuma ɗan abu a aljihun shi.
Jimana.
Buga da kai sun baka.
Ina ga maka wannan zancen.
Jimana, tsari masta. Mu ba ma son cika baki da Allah da Annabi. Yarinyar ta fi ƙarfin ka, amma ka je ka dawo da wani alkunya da Allah, ba ma son wani dogon surutu.
Allah sa nake ma
Kaka je ka kada ka je.
Kana magana kana.
Ai ko wallahi da bata sake mu wani ɗa namiji ba.
To
Wallahi da bata ƙara ba.
Za mu gani.
Kuma ni barka ji. Na muku alƙawarin a yau ɗin nan. Yanzu kai yanzu ma.
Eh?
Champion da Allah je ka. Je ka barin hauka
Kai ku bashi hannu.
Wallahi ba za ka.
Allah ba
wai kai me kai komai sai ka kawo wasa dan Allah.
Allah ba za ka.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Kai ma haka.
Ya na ga kin ɓata rai, Allah sa dai ba zuwa na ba ne ɓata miki rai.
Kuma haka nake gani.
Bai kamata kuma ranki ya ɓaci ba saboda na zo gurin ki ai ko?
Amma ai tun da kaga na keɓe kaina a nan wajen, na ba cikin mutane, ka san bana son hayaniya. So nake in zauna in ji ni kaɗai, shi yasa na dawo nan na zauna.
Tana nufin ba kya son hayaniya kenan. To idan kin lura ai ba da hayaniya na zo miki ba, ban zo domin in dame ki ba, na zo miki ne kawai da wata ƴar magana.
Muna da magana da kai ne?
Kwarai da gaske akwai ta.
Wace irin magana ce wannan?
Alhamdulillahi da Allah ya sa kyakkyawar mace kamar ki ta min irin wannan tambayar. Sanin kanki ne a duk namijin da ya ganki ya ga irin wannan siffofi naki dole zai so a ce kun dan kulla wata 'yar alaka tsakanin ki da shi. In taƙaice miki dai wato tun da na ganki Allah ya sa mun ƙaunar ki a cikin zuciyata, na ji ina son ki domin mu kulla wata 'yar soyayya tsakanina da ki.
Idan ba za ka damu ba, zan so in ɗan baka wata haƙuri saboda ni bana soyayya. Kai haƙuri, ba zan iya soyayya da kai ba.
Ina ganin bai kamata a ce Bilkisu kin haramta ma kanki abin da ya zama halal a gare ki ba. Ina ganin ba laifi ba ne domin kin yi soyayya.
Ba laifi ba ne soyayya, amma ni na haramta wa kaina kuma bana son ita. Dan Allah dan Annabi, ina son ka fita daga rayuwata.
Shikenan fine, hakan ba laifi ba ne na ji. To amma zan so a ce ko da ƙawance ne mun ɗan ƙulla tsakanina da ki.
A matan ma, ai ba da kowa nake kawanci ba, balantana maza. Bana buƙatan kowace irin gudunmawa daga gare ka. Dan Allah dan Annabi ka fita daga rayuwata.
Shikenan Bilkisu, zan tafi zan bar ki. Amma ki zauna ki yi tunani akan waɗannan maganganun da muka yi da ni da ke a yau, za ki gane cewa ba ki min adalci ba.
Ni ma ina son ka zauna kai tunani akan abin da na faɗa maka, za ka gane cewa ban maka ƙarya ba.
Na zata a soyayya ba wanda zai fi ni, haɗuwar mutanen ke za ki raine ni.
Wai dan Allah da gaske kake?
Alhaji, duk yadda kake tunani abin ya wuce nan. Saboda haka an taɓo mu, dole kuma za mu ɗauki mataki akan abin da aka aikata a gare mu.
Ni dai dan Allah abin da nake roƙo a kan ɗaya nan, kun san da cewa Bilkisu dai kawai Farida ce ko? Kada a yanke mata hukunci yanzu dan Allah, ina buƙatar an ƙara ba ta dama ko yaya ne.
Wace irin kara kake cewa mata?
Kara. Na tabbatar da cewa nan duk cikin mu nan samari ne, kuma babu wanda ba zai zuwa ya furta mata kalmar so ba. Me zai hana ɗaya daga cikin mu je tinkare ta? Mu gwada sa'a mu, idan Allah ya sa mun dace shikenan. Idan kuma ba mu dace ba, ni na amince duk abin da ya kamata a mata, wallahi a mata.
Okay. Ba matsala, za a yi mata wannan alfarma, amma fa idan ta sake ka sani wallahi tallahi ba wanda zai sassauta mata a cikin wajen nan, kai ma ka sani. Ba za mu tsaya wani shirme ana wani ɓata mana lokaci.
An amince da uzurinka.
Kai ne kuma mutum na farko da za ka so mu zuwa mata da soyayya. A matsayinka na saurayin ƙawarta, sai ka san sigar da za ka zo mata da shi har ta amince, idan kuma ta ƙi amincewa.
Ni kuma? Haba. Bayan ka san ni saurayin ƙawarta ne kuma ta yaya za ka ce in je gurinta?
Sanin hakan ya sa na gaya maka haka, saboda tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Dole ka je da hakan, idan kuma ta kwafsa mu ma mu kwafsa mata.
Yarinyar nan ta haɗu da mummunan jarabawa.
Kana tunanin ba ta ci ba kenan?
A ba za ta ci. Abin ya mata yawa.
Sauri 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 na zo gun mai girma.
So da ƙauna diyar Fulani yayin yaro, taka daɗe daɗe masoyinki nake.
So da ƙauna diyar Fulani yayin
Yatsu na hannunki.
Kamar baki ce min komai akan maganar da muka yi da ke ba.
Wai kuma za in tambaye ku, me yasa gaba ɗayan ku tunanin ku iri ɗaya ne?
Maza fa ka ce gaba ɗaya.
To bari in tambaye ka, bari in ɗan baka wani misali kaɗan. Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana sona. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Ai ba abin da ya shafe ki da ƙawarki. Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Yayi kyau hakan. To ina son da ran naka da zuciyar taka. Ina son su daina tunani na kwata-kwata a rayuwarsu, kuma kar su sake ambato na a cikin ransu. Kana ji ko?
Kar ki gaggawa faɗar haka. Domin akwai sauran rana kaba.
Me kake nufi? Mu gane abin da kake nufi ba.
Ba za ki taɓa gane me nake nufi ba, amma mu tara gaba. Na bar ki lafiya.
Wallahi ko yanzu mutuncinka ya zuya ido na bana ganin ka da mutunci.
Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi, in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare.
Ya ina ta miki magana amma kin tsaya ki saurara.
Ina jin.
Magana tana buƙatar natsuwa.
Natsuwa, wannan wace irin magana ce?
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi, in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi, in shaƙi numfashi. Inuwa gurin hutu.
Yawwa, wanda da Allah ya haɗa ni da ke. Kin gane wato zuciyata. Tsaya ki ji ruhi ainihin cikin zuciya.
Haba, matsa ka bani waje mana.
Na sanar da ku ne saboda ku ba ni haɗin kai akan hukuncin da ya kamata in yi.
To ai mun baka dama ka yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata ko fiye ma da haka.
To ai ba wai ni kaɗai zan zartar mata da hukuncin ba. Gaba ɗayanmu ne tunda gaba ɗayanmu ta yi wa laifi.
Wani hanzari ba gudu ba. Wani irin abu za mu yi?
Ka faɗa mana kowane irin hukunci ne.
Wai ko sai na sa baki ne ko sai ku ce wani a faɗa muku kowane irin hukunci, waye bai san hukuncin da za a yanke a nan ba? Sai kuna ta wani biye biye.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.